Guda nawa aka yi? Za a ce zanga-zanga ce ta lumana, ta juye ta zama mai yaƙi. Guda nawa aka yi a Kaduna? Guda nawa aka yi a Kano? Guda nawa aka yi a Jos? Kwanan nan an yi EndSARS, aka dinga fasa store ɗin mutane. Sannan kuma zanga-zangar jiya wadda aka fara, an fara ita ma da zanga-zangar lumana, ya ta juye ta zama sata da fashi da lalata dukiyar al'umma, da lalata dukiyar hukuma, da lalata dukiyar mutane ɗaiɗaiku ma, har masallatai. A rahoton Freedom, wani masallaci an ce Ayuba ne, an je an fasa shi, an ɗebe ƙofofin masallacin da wundojin masallacin da lasifikoki, har masallaci, banda shaguna, supermarket na mutane da aka dinga fasawa. An ce yunwa ake yi, to an je an fasa kemis. Me alaƙa kemis da yunwa? An kwashe magani, an tare motar lemo, ana ta cillawa, kowa yana ɗauka. Mace da hijabi za ga ta fito, an cilla ta cafi, ta sa hijabi ta wuce. An je an fasa makaranta private, an fasa makaranta, an kwashe kujeru da sunan zanga-zanga. Slab na bakin titi, yara suna ɗauka suna fasawa, suna cire rodi. To dan Allah dan Annabi, wanda ya ɗauki slab ya fasa ya cire rodi, in ya zama shugaban Najeriya, ya ake tunani? Slab yadda ka san Yajuju da Majuju, kamar Yajuju da Majuju, wato duk abin da suka samu sai an me, sai an lalata. Wanda fitilun titi da abubuwan da aka sace, slab wannan wanda mutane ake ɗora wa kwata kan wani ya faɗa, an zo an ɗauka an fasa, an cire rodin da ke ciki. Wanda ya aikata wannan, an aka ce shine gwamna ko shine shugaban ƙasa, to kana ganin me zai rage a ƙasar? Allah ya tsare mana imanin. Abinda malamai suke ta kira akai kenan, na cewa a tsaya a nutsu, mutane su yi haƙuri, a nemi wata mafitar, amma fitina da tashin hankali ba mafita ba ne. Wancan satin na yi maganar Sudan, wannan satin zan ƙara yi zanga-zanga da ta yi tsanani ta juya zuwa yaƙi a Sudan. Gidanka za a zo a ɗauke motarka, gidanka za a zo a ce ka kawo makullin motarka, sannan duk wani abu mai daraja a gidanka sai an ɗauke an tafi da shi. Haka aka dinga bi ƙauyuka, an gama da birane aka tafi ƙauyuka. A shiga wannan ƙauyen a ɗebe motocin garin da dukiyar garin a wuce a tafi gari na gaba. Allah ya tsare mu, Allah ya tsaye mana abin daga haka, Allah ya sa ƙarshen abin ya zo. Ɗan uwa masu albarka, duk lokacin da aka samu rashin zaman lafiya, ba ma fatan haka. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ɗan uwa masu albarka, a daga cikin mafi girman abubuwa da Ubangiji Subhanahu wataala ya sanya wa ɗan adam na samun rayuwa mai nutsuwa, akwai zaman lafiya. Kowanne irin nau'in zaman lafiya a kuma kowanne ɓangare na rayuwa. Na haka zaman lafiya darura ce daga cikin larurori da ya zama dole sai da shi rayuwa take yiwuwa. ‘Yan uwa masu albarka, duk garuruwan da yake suke da zaman lafiya, za ku ga mutane suna ƙoƙarin tafiya wannan garuruwa, suna ƙoƙarin kwaɗayin a ce su ma sun isa garuruwan da ke da zaman lafiya, kuma za su iya ba da komai na rayuwarsu don su samu zama a irin waɗancan garuruwa masu zaman lafiya. Shi yasa daga cikin mafi girman ni'ima da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi wa 'yan aljanna bishara shine samun zaman lafiya a gidan aljanna da dawwama a ciki babu tsoron fita. Ubangiji ce ashabul jannati yawma idin khairun mustaqarran, wato 'yan aljanna a wannan rana ta lahira su ne wasu suke da mafi alkhairin gurin zaman lafiya da nutsuwa, wa ahsanu maqila. A wani gurin Ubangiji ce khalidina fiha, za su dawwama a ciki, hasunat mustaqarran, madalla da madawwama ta zaman lafiya, wa muqaman, da kuma gurin zama. Wannan ni'ima ta zaman lafiya rukuni ce mai girma Daga cikin rukunin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sanya wa ɗan adam domin ya samu rayuwa mai inganci a duniya, ya kuma raya ta, ya kula da ita. A ƙissar sakkowa da Annabi Adam alaihi salatu wassalam zuwa duniya, da kuma kasancewarsa halifan Allah a bayan ƙasa da zurriyarsa, wato zaman lafiya shine rukuni na farko daga cikin rukunan zama da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya gindaya masa. Ubangiji ya ce, qulna ihbitu minha jami'a, ku sakko gaba ɗaya zuwa duniya, ba'dukum li ba'din adu. Sai Ubangiji ya ce, walakum fil ardi mustaqarrun, sannan kuna da gurin zama, gurin samun zaman lafiya, gurin samun nutsuwa a duniya, wa mata'un ila hin, da ɗan jin daɗi zuwa wani lokaci. Ma'anar mustaqar a cikin wannan aya shine samun nutsuwa da samun zaman lafiya, shine mustaqar. Shi kuma mata'i a nan shine sauran abubuwa na abinci da abin sha da tufafi da abin hawa. Na haka sai an samu zaman lafiya sannan ake jin daɗin abinci, sannan ake jin daɗin abin sha, sannan ake jin daɗin tufafi, sannan ake jin daɗin abin hawa. Idan babu zaman lafiya, waɗannan gaba ɗaya ba su da amfani. ‘Yan uwa masu albarka, duk garin da ya rasa zaman lafiya, aka shiga cikin ruɗani, to fa mutane suna barin garin su tafi inda za su samu zaman lafiya. Mutum ya gudu ya bar masoyansa, ya bar dukiyarsa, ya bar gidansa, ya bar gonarsa. Duk wanda Allah ya jarraba a gabashin Najeriya, a irin Maiduguri, jarrabawar da aka samu ya san ɗanɗanon ɗacin wannan. Kana da gidan mai, ka gudu ka bashi. Kana da gida mai bene, ka gudu ka bashi. Kana da motoci guda 10 a gida, ka gudu da ƙafa ka basu. Me kake nema? Zaman lafiya. Mutum duk abin da ya mallaka ya yarda ya gudu ya bashi, ya zama ɗan gudun hijira saboda ya sami mai zaman lafiya. Saboda nan inda yake da dukiyarsa da 'ya'yansa da matansa babu zaman lafiya, sai ya gudu gaba ɗaya ya bar su ya tafi gudun hijira. Me bi sai ya bi layi za a bashi abinci saboda ya sami mai zaman lafiya. Zaman lafiya ba ƙaramin ni'ima bace ba. Da haka duniya gaba ɗayanta ba ta da matsayi, ba komai bace in babu zaman lafiya. Gidaje ba su da amfani, motoci ba su da amfani, gonaki ba su da amfani, kuɗi bai da amfani in babu zaman lafiya. Har sarauta ba ta da amfani. In ka ji ana cewa wane sarki ne, wane talaka ne, to zaman lafiya ake. Amma an babu zaman lafiya, kowa ma talaka ne, kowa ma talaka ne. Kana ina aka dinga ɗeban 'ya'yan sarakuna ana shiga da su daji a nan Najeriya, ba a wani guri ba. Kowa in aka samu rashin zaman lafiya, kowa ya koma talaka. Na haka babu wanda yake haƙuri ya zauna inda babu zaman lafiya sai wanda ba shi da yadda zai. Na haka wanda ya kasa ya zauna a gurin da babu zaman lafiya, to yana rayuwa ne kamar yana wuta, saboda abin da yake ciki kullum na tsoro da yunwa da rashi. Har 'yan wuta da Allah ya ba mu labari a Alƙur'ani, dan ba za su iya fita ba ne. Da za su iya fita, za su zauna a cikin. Shi yasa Alƙur'ani ya ba mu labari, ya ce sanin da suka yi na cewa a nan za su dawwama a cikin wannan fitina, shi ma azaba ne. Sai Allah ya ce, jahannam yaslaunaha fa bi'sal qarar. Jahannama za su shiga, tir tir da madawwama, tir da matabbata. Allah ya tsare mana imanin. Ɗan uwa, wannan shine mahimmanci na zaman lafiya. Da zaman lafiya ne ake samu a kasuwanci. Yau dalilin rashin zaman lafiya da aka samu, kasuwa nawa ce a rufe? Mutum nawa ne bai ci abinci ba? Allah ya ba mu zaman lafiya. Lokacin da muka ji cewa wannan shine mahimmanci na zaman lafiya wurin rayuwar mutane da addininsu, sai shari'ar Musulunci take kira ga duk abin da yake jawo zaman lafiya, take kwaɗaitarwa. Sannan kuma shari'ar Musulunci take yanke hali, take yankewa duk wani abu da zai kai ga tashin hankali da samun rashin zaman lafiya. Idan muka koma Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za mu ga shari'o'i masu yawa da Da suka zo suke kama hannun musulmi, suke ɗora su akan wajabci na zaman lafiya. Daga ciki akwai kira da aka yi na haɗa kai, rashin samun rabuwar kai, haɗa kan musulmi su zama ko ɗan tsintsiya maɗaurinki ɗaya, da hana rabuwar kai shine farkon tufkar da musulunci ya fare wa hanci na kada a samu ɓaraka, a samu rabuwar kai. Domin rabuwar kai ko saɓani yana kaiwa ga yaƙi, yana kaiwa ga samun rashin zaman lafiya. Allah ya ce subhanahu wa ta'ala: "Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." Ku yi riko da igiyar Allah dukan ku, ku dunkule ku zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kada ku rarrabu. A wata ayar ya ce: "Wala takunu kallazina tafarraqu." Kar ku zama kamar waɗancan da suka rarrabu, wa ikhtalafu, suka samu saɓani. A wani hadisin Annabi Muhammad ya ce: "Yadullahi ma'al jama'a." Allah yana tare da wa? Annan Allah yana tare da waɗanda suka haɗu, suka haɗa kansu wuri ɗaya. Daga cikin shar'o'i, dokoki da shari'ar musulunci ta gindaya don tabbatar da zaman lafiya shine nisantar fitina. Duk inda fitina take, to kan musulmi ya shige ta. Duk inda fitina take, nisance ta, da kuma jan kunne akan abubuwan da suke kaiwa zuwa ga wannan fitina. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce wanda ya rabauta shine wanda ya nisanci fitina. Ya ce: "Inna sa'ida laman junnibal fitan." Wanda ya fi kowa dacewa shine wanda ya nisanci fitina, ko wanda aka nisanta shi daga fitina. Wato ba ƙaramin ni'ima ba ce Allah ya nisanta mutum daga fitina. Ya faɗa sau uku: "Inna sa'ida laman junnibal fitan." Wanda ya fi kowa jin daɗi shine wanda aka nisanta shi daga fitina. Ya ce: "Inna sa'ida laman junnibal fitanu." Wanda ya fi kowa morewa a rayuwa shine wanda ya nisanci fitina ko aka nisantar da shi daga fitina. Wali manibtuliya, wanda kuma aka jarrabe shi da ita, fasabar, ya ce fawahan. Duk wanda kuma aka jarrabe shi da fitina yayi haƙuri, to lallai wannan yana cikin jarabawa. Allah ya raba mu da shiga jarabawa ta fitina. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya nisanta mu da fitina. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Daga cikin abubuwan da shari'ar musulunci ta gindaya domin nisantar tashin hankali shine umarnin fiyayyen halitta ga Annabi Muhammad sallam akan cewa ko da shugabanni sun zalunce mu, sun nuna son kai, to mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi inkarin wannan abin da suka zo da shi ta hanyar nasiha da umarni da kyakkyawa da umarni da mummuna. Annabi Muhammad sallam ya ce: "Innakum satarawna ba'di atharatan." Ya ce bayana za ku ga san kai. Ba mu gani ba a Najeriya? Ba mu gani ba? Mun gani. Manzon Allah ya ce sarsa a bayan mu za ku ga san kai, san kai. Wasu na rayuwa kamar mala'iku, wasu na rayuwa kamar ɓeraye. Haka ne. Ka je ungoyin da talakawa suke, irin su Gwagwa, Karmo, in ka shiga wani guri ka ga mutane, suka dinga mamaki wayya suke rayuwa. Daga nan zuwa Gwagwa kilomita nawa ne? Sai ka dawo nan ka tafi Maitama ko ka tafi Asokoro, ka ga mutane kamar mala'iku, kamar daga sama aka sauko da su. Bambanci kamar sama da ƙasa, bambancin talaka da mishi. Haka manzo Allah ya ce bayana za ku ga san kai, wa umuran tunkiruna, da abubuwa da suke na inkari. Sai sahabbai suka ce: "To fama ta'muruna ya Rasulullah? Me kake umartan mu da shi in muka samu kanmu da irin waɗannan shugabannin?" Shi fa wancan da yake rayuwa kamar mala'ika fa, ba fa kuɗin sa ba ne ba, kuɗin ƙasa ne. Albaraka fi amwalid daula, albarka tana cikin dukiyar ƙasa ne. Sai manzo Allah ya ce: "Addu ilaihim haqqahum." Ku dai ku sauke haƙƙin ku dake kanku, ku talakawa. Wa sallallahu allazi lakum. Ku roki Allah, ku roki Allah ku, ku gaya wa Ubangiji abin da kuke ciki. Wannan shine abin da Annabi Muhammad sallam ya gaya mana. Kuma daidai gwargwado malamai sun yi ta kiraye-kiraye, da wanda aka ji da wanda ba a ji ba.
Wanda za su iya abun bari sun yi. Ko wannan masallacin sai da aka yi wai aka ce abin yayi yawa, sun yi. Wanda za su kulle ƙofa da shugabanni sun kulle, sun faɗa. An yi inkari. Na haka shari'ar Musulunci ta hana duk wani abu da zai kai zuwa ga gaba da ƙiyayya da tada hankali da zubar da jini, kamar irin wannan zanga-zanga da Allah jarrabe mu da ita. Satin da ya wuce akan wannan mumbari mai albarka na ba da labarin wani malamin, ba sai na maimaita ba. Abin da ke biyowa baya a nan ƙasarmu ta Najeriya, ko da akwai zalunci daga gurin hukumomi wanda mun tabbatar cewa akwai shi, ba wanda zai ce maka babu zalunci a halin da muke ciki, babu sa hannun mahukunta akan yunwa da ake ciki. Amma abin da ke biyo bayan zanga-zanga na zubar da jini da lalacewar tsaro da rashin zaman lafiya da ƙwace da fashi, idan abin ya yi nisa har ƙasashen waje ma su shigo da nasu munafuncin, to lallai ya kamata a bar shi. Sannan tarihin zanga-zanga a Najeriya guda nawa aka yi? Za a ce zanga-zanga ce ta lumana ta juye ta zama mai yaƙi. Guda nawa aka yi a Kaduna? Guda nawa aka yi a Kano? Guda nawa aka yi a Jos? Kwanan nan an yi EndSARS, aka dinga fasa sto ɗin mutane. Sannan kuma zanga-zangar jiya wadda aka fara, an fara ita ma da zanga-zangar lumana, ya ta juye ta zama sata da fashi da lalata dukiyar al'umma da lalata dukiyar hukuma da lalata dukiyar mutane ɗaiɗaiku ma, har masallatai. A rahoton Freedom, wani masallaci an ce Ayuba ne, an je an fasa shi, an ɗebe ƙofofin masallacin da wundojin masallacin da lasifikoki har masallaci, banda shaguna, supermarket na mutane da aka dinga fasawa. An ce yunwa ake yi, to an je an fasa kemis. Me alaƙa kemis da yunwa? An kwashe magani, an tare motar lemo ana ta cillawa, kowa yana ɗauka. Mace da hijabi za ka ta fito an cilla ta tafi, ta sa hijabi ta wuce. An je an fasa makaranta private, an fasa makaranta, an kwashe kujeru da sunan zanga-zanga. Slab na bakin titi yara suna ɗauka suna fasawa suna cire rodi. Dan Allah dan Annabi, wanda ya ɗauki slab ya fasa ya cire rodi, in ya zama shugaban Najeriya ya ake tunani? Slab yadda ka san Yajuju da Majuju, kamar Yajuju da Majuju, wato duk abin da suka samu sai an me, sai an lalata. Wanda fitilun titi da abubuwan da aka sace. Slab wannan wanda mutane ake ɗora kwata kan wani ya faɗa, an zo an ɗauka an fasa an cire rodin da ke ciki. Wanda ya aikata wannan, aka ce shine gwamna ko shine shugaban ƙasa, to kana ganin me zai rage a ƙasar? Allah ya tsare mana imanin. Abinda malamai suke ta kira akai kenan, na cewa a tsaya a nutsu, mutane su yi haƙuri, a nemi wata mafitar, amma fitina da tashin hankali ba mafita ba ne. Wancan satin na yi maganar Sudan, wannan satin zan ƙara yi. Zanga-zanga da ta yi tsanani ta juya zuwa yaƙi a Sudan. Gidanka za a zo a ɗauke motarka, gidanka za a zo a ce ka kawo makullin motarka, sannan duk wani abu mai daraja a gidanka sai an ɗauke an tafi da shi. Haka aka dinga bi ƙauyuka, an gama da birane aka tafi ƙauyuka. A shiga wannan ƙauyen a ɗebe motocin garin da dukiyar garin a wuce a tafi gari na gaba. Allah ya tsare mu, Allah ya tsaye mana abin daga haka, Allah ya sa ƙarshen abin ya zo. Ɗan uwa masu albarka, duk lokacin da aka samu rashin zaman lafiya, ba ma fatan haka, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. To wallahi mutane ba su da aminci akan kansu, mutane ba su da aminci akan dukiyoyinsu, har ibada ba za ta yi ba. Har ibada, yanzu masallacin nan bai cika ba saboda da yawa daga cikin mutane ba za su iya zuwa ina masallaci ba. Saboda me? Saboda tunanin me za su samu a hanya. Wannan karamar fitina kenan. Na haka ba za ka haɗa da wanda yake yin sallah a cikin nutsuwa ba a cikin jama'a da wanda yake yin sallah a tsoro. Ba za ka haɗa da wanda yake tashi ya ƙiyamun laili ba Ya bar iyamu, ya bar bacci, ya tsaya yana bacci, da wanda yake kwana yana gadin unguwarsu. Ba abin da ke faruwa ba yanzu garuruwan da ba su da zaman lafiya, ba kwana suke a tsaye ba, kwana suke suna gadin garuruwansu da makamai. Allah tsare mana imanin. Ɗan uwa masu albarka, shari'ar musulunci ta bayyana mana ingantacciyar hanya wurin jan kunne ga shugabanni, ba hanyar zanga-zanga ba. Duk abin da kaga shari'ar musulunci ta bari, to bata bar mutane sakaka ba, an nuna musu menene ya kamata a yi. Sai shari'ar musulunci ta faɗa hanya, me mafita idan aka samu matsala irin wannan, aka samu shugabanni azzalumai. Shari'ar musulunci ta hana fito na fito, ta hana zanga-zanga, saboda abin da yake biyowa bayan ta na ɓanna. An yi ta bayanin ɓannarta, wasu kuma daga cikin 'yan boko su kuma suna yin bayanin falalarta da abin da za a samu, wadda wannan maslaha ce mutawahhima, wahami, babu ita. Ai ana ɗorawa a sikeli, in an yi zanga-zanga za a iya samun gyara, amma menene percentage ɗin ɓannar da ake tsammani? Sai a rinjayar. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana a hadisi, hadisin Ubadu dan Samit. Wasu daga cikin tabi'ai suka je suka ce masa, da Allah ka ba mu labari daga cikin wani abu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya maka. Sai ya ce, manzo sallam ya kira mu, muka yi masa mubaya'a ala sam'i wa ta'a, cewa mu ji mi biyayya, fi man shatina, a lokacin nishaɗin mu, wa makrahina, a lokacin da ba ma so, wa usrina, a lokacin da muke cikin tsanani, wa yusrina, a lokacin da muke cikin sauƙi. Wato ko ana cikin tsanani ko ana cikin sauƙi, to a saurari maganar shugabanni. Wa athratin alaina, ko da an yi mana san kai, Allah sallama ce mu tsaya mai mu ji mai biyayya. Malamai sun yi ta kiraye kiraye da hangen nesa da tijai, suna faɗar abin da zai je ya dawo, amma sai aka yi kunnen ƙashi, aka yi kunnen ƙashi. Shugabanni sun yi kira, har shi shugaban ƙasa ya yi ƙoƙarin kawo wasu abubuwa na mafita, wanda lallai wannan ba lallai ba ne ya zama shi ne abin da al'umma take so. Cikin tsanani, al'umma tana buƙatar wani abu na gaggawa wanda zai fitar da ita daga cikin halin da ake ciki. Wannan abubuwa da muka zayyana na mafsada, wato al-mafsadul uzma, wato na ɓanna mai girma da kuma ɓanna ƙarama, shine shari'ar musulunci ta haɗa. Wato zaluncin shugabanni ai ɓanna ne. Akwai babu akwai wanda baya son adalci? Babu. Akwai wanda yake son yunwa? Babu. Ba wanda yake son yunwa, ba wanda yake son damuwa, ba wanda yake son zalunci, ba wanda yake jin daɗin halin da muke ciki a Najeriya. Da haka halin da muke ciki a Najeriya ɓanna ce, amma ya kai girman ɓannar rashin zaman lafiya? Bai kai ba. Halin da muke ciki na yunwa da zaluncin shugabanni da fifita kansu a kanmu da san kansu da kwashe dukiyarmu da abin da suka ga dama da siyan motoci da siyan jirage da kashe mu raba da duka ake yi, ba abin so ba ne. Amma an ka ɗaga nauyinsa, bai kai nauyin rashin zaman lafiya ba. Yanzu rashin zaman lafiya, an ce a rufe kasuwanni. Ba aka rufe kasuwanni, mutum nawa zai sha? Wanda kake ganin zai iya taimaka maka, maƙocinka yanzu mai bi, yanzu ana cikin wannan yunwar, akwai wani ɗan uwanka da yake iya baka, wanda kake iya kaiwa kuka in ka ji yunwa. Akwai wanda kake zuwa ka ce, wallahi gidana babu abinci, ya taimaka ma. To lokacin da aka samu rashin lafiya zai iya, aka samu rashin zaman lafiya, zai iya taimaka ma? Lokacin da aka fasa supermarket ɗinsa, aka kwashe duk abin da ke ciki, gobe za ka je ka sallama ya taimake ka? Kaga an yi me? Ɗa kwance, uwa kwance. Yanzu kuka muke na albashi, albashi baya isa ma'aikatan gwamnati, albashi baya kaiwa. Idan aka samu rashin zaman lafiya, komai ya tsaya a ƙasa, gwamnati ba ta iya biyan albashi. Ba ma fata a kai ga haka, in Allah yadda ba za a kai ba. To da ya za a rayu? Don haka wannan shine abin da shari'ar musulunci take kallo, take hana irin waɗannan abubuwa na tashin hankali marasa amfani.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu zaman lafiya. Abin da ya fi ƙarfin mu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana maganinsa. Muna fata kuma wannan ya zamo izina ga shugabanni, wannan ya zamo izina a gare su. Su kuma talakawa, abin da aka yi a yi haƙuri, abin da aka yi a yi haƙuri, a tsayar da wannan zanga-zanga. Kowa ya koma kasuwancinsa, kowa ya koma aikinsa, al'amura na rayuwa su koma daidai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu mafita. Shugabanninmu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya dawo da su, ya ɗora su akan abin da yake daidai. Muna fata wannan zalunci da wannan tsadar rayuwa da wannan jarrabawa, Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen su gabaki ɗaya. Ubangiji subhanahu wataala ya dawo mana da yalwa arzikin mu. Ubangiji ya dawo mana da zaman lafiyar mu. Ubangiji ya dawo mana da natsuwar mu. Wannan kasuwa ta mu, Ubangiji subhanahu wataala ya sa mata albarka. Masu jari a cikin mu, Ubangiji subhanahu wataala ya kare musu jarin su. Marasa jari a cikin mu, ya Ubangiji ka ba su jari. Ya Ubangiji, ka sani mu 'yan kasuwa ne. Ya Ubangiji, kasuwa sai da jari. Ya Ubangiji, ka ba mu jari. Duk wanda ke da kowace irin damuwa, ya Ubangiji ka yaye masa. Damuwa ta abinci, damuwa ta gidan haya, damuwa ta gurin zama, kowace irin damuwa, ya Ubangiji ka san abin da ke damun mu. Ya Ubangiji ka yaye mana gabaki ɗaya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum yarhamkum.